Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Maciji ne shi kashi na 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. Garke hannun Adib gamgam cikin nata. Kamo hannun nata yi tare da kanta zuwa cikin tsakiyar falon, wanda ƙyar Fattu ke taka kafarta don wani irin laushi da ta ci a ƙasan ɗakin. Zaune da ita yana mai kallonta. Ki zauna a nan, za a shigo da ke yanzu. Adib ya faɗa yana mai kallon yadda jikinta ke tsima. Hannunsa ta kama ta ƙara damƙewa kafin ta ce, Hamma, tsoro nake ji sosai. Ta faɗa cikin rawar murya. Hannun nata ya kama a hankali ya kai bakinsa ya sumbata. Kafin ya shafa baki gefen fuskar ta ce, ki jira ni kin ji? Yana faɗin haka ya fi matattakal da ke tsakiyar falon ya yi sama. Kallon Fattu ta bi shi da shi cike da tsantsan tsoron wannan guri. Hawaye ne ya zubo mata share daga idanuwanta. A hankali ta sanya hannu ta share hawayen. Shi kuwa Adib wani haɗaɗɗen fat na ga ya nufa a sama. Hadimai ne burjik farfajiyar gurin, kowa da abin da yake. Tafiya yake cikin sauri da sassarfa, ba abin da yake so da buri illa ya yi ido huɗu da abinsa. Wata baiwa ce ta ankare da Adib. Cikin hanzari ta zube ƙasa tana faɗin, takawa ka lafiya, ɗan sarki jikan sarki, yarima mai jiran gado, alherin Allah ya kai maka. Da sauri suka ankare da abin da baiwa nan take faɗi. Cikin azama da tsantsar farin ciki sauran masu suka zube ƙasa suna kwasar gaisuwa da muna ganin Adib. Ba wanda Adib ya kula, kai tsaye ɗakin mahaifinsa ya nufa. A hankali ya buɗe ƙofa cikin sanyin murya ya sallama. Wani farin balaraban dattijo ne kwance akan wani lafiyayyen gado irin na sarakuna masu ji da kansu. Gefensa kuma wani likita ne ke ƙoƙarin ɗaura masa ruwa a hannunsa. Sai wani mata guda biyu a dattijai sun sha ado da gwalagwalai na alfarma, kowace tana in baki ba ni guri. Sai wani farin matashi zaune kusa da dattijon nan ya riƙe hannunsa. Cikin azama dattijo ya wani zabura tare da sakwa da kan gadon yana mai goge idanuwansa. Kafin cikin rawar murya ya ce, Habibi Adib. Ya faɗa yana nufar ƙofar ɗakin inda Adib ke tsaye cikin shauƙin ganin mahaifin nashi. Gaba ɗaya 'yan ɗakin ne suka biyo suka juya suna kallon ƙofar ɗakin. Aiko Adib ne ya dawo. Princess Adib ya dawo gida. Da gudu Adib ya ƙaraso cikin ɗakin tare da rungume dattijon nan. Cikin tsantsan yana mai faɗin, Habibi, cikin kuka. Shi ma kuka kawai dattijon ne ya sa tare da ƙanƙame Adib a jikinsa. Matan nan kuwa kallon kallo na ga sun fara cikin ruɗewa da shiga kokonto. Habibi, ina ka shiga? Me ya samu rayuwarka? Na shiga damuwa matuƙa lokacin da muka waye gari an neme ka an rasa. Ba ƙasashen da ba mu zagaya ba wajen neman ka. Na sanya kuɗaɗe, kadarori da ma kamfanonuwa na ga duk wanda ya kawo min ko da labarin inda kake ne. Amma ba mu samu komai da ya shafe ka ba. Me ke faruwa, Habibi? Dattijo ne ya faɗa yana mai shafa fuskar Adib. Hawaye na zuba daga cikin idanuwansa. A hankali Adib ya kamo hannun mahaifin nashi tare da zumfatar hannunsa. Sannan ce, Abi, wasu abubuwan ba su buƙatar a faɗe su, sai dai kawai mu bar su cikin zuciyarmu. Sannan mu yi ta kallon azzaluman da ke neman ganin bayanmu da baƙin halinsu. Adib ya faɗa yana mai kallon ɗaya daga cikin matan da ke tsaye a ɗakin. Kallon irin da duk abin da ke aikatawa a kaina na sani, kuma ki kiyaye ranar haɗuwar mu. A hankali na gama ta cikin ruɗuwa da irin kallon da Adib ke mata. Ta sanya gefen mayafin da ke kanta tana goge zuba daga goshinta. Kanta a ƙasa. Ita kuwa ɗayan mata cikin sassarfa ta ƙarasar gaban Adib. Hannun ta sa akan kumatunsa tana shafawa. Hawaye ya ga wanke mata fuskarta. Hayati, na yi kewarka fiye da yadda zan faɗa maka. Na ji daɗi da Allah ya kuɓutar da kai daga sharrin mahassada. Matar ta faɗa cikin kuka tana mai rungume Adib. Amina. Adib ya faɗa cikin wata irin murya mai cike da kewa yana mai rungume matar da ya kira da Amisa. Matashin nan kuwa gaba ɗaya ya haɗe fuska ba alamun fara'a ko murnar dawowa Adib gida a tare da shi. Za mu iya cewa ma baƙin ciki yake da ganin Adib ɗin. Zama suka a bakin gadon shi da mahaifin nashi. Fuskokinsu ɗauke da mafificin farin ciki da ɗaukin ganin juna. Habibi, ka bani labarin abin da ya faru. Mahaifinsa ya faɗa yana mai kwantar da kan Adib ɗin akan cinyarsa. Kwanciya Adib ya yi tare da kamo hannun mahaifin nashi kafin ya ce, Abi, zan baka labarin komai da ya same ni. Amma yanzu baka da lafiya, ka huta ka yi bacci abina. Adib ya faɗa yana mai sumbatar hannun mahaifin nashi. Dariya farin ciki Abi ya yi tare da shafa kan Adib ya ce, Ai na ji sauƙi yanzu kam. Wanda ya sila kamuwa da cutar ya zo ya bani magani. Ba na jin ciwon komai Habibi, likita za ka iya tafiya. Abi ya faɗa yana mai kallon likitan cikin fara'a. Godiya likitan ya cikin girmama yana mai taya sarki murnar dawowa Adib ɗin gida.
Don kowa ya san da batun ɓacewa Adib ɗin. Duba na cikin ɗakin naga ya rage daga sarki sai Adib da Ami. Amma ɗaya matar da saurayin nan tun sun bar ɗakin. Fattu kuwa tana nan zaune a falon a wannan mata ta sauko. Ta sauko daga saman sarki cikin wani irin yanayi. Don kwalwa da Fattu bata yi ba sai ƙoƙarin kiran waya take yi. Ba jimawa kuwa sai ga wani kyakkyawan saurayin shi ma ya fito. Cikin fushi da ɓacin rai. Kallon sa Fattu ke yi dan ta hango yanayin kama da suke yi da Adib, sai dai ko kama kafakin Adib ɗin bai yi ba. Har ya gota inda Fattu ke zaune sai kuma ya dawo da sauri ya tsaya a kanta. Fattu kuwa da sauri ta miƙe tsaye tana kallon sa. Gani irin da yadda ya tsaya mata a kakiyar rai. Shi kuwa saurayin ne mai suna Rashad wani irin shagin kallo yake bin Fattu da shi tun daga sama har ƙasa. Wow, wannan kayan fa daga ina haka? Ya faɗa cikin zuciyarsa yana mai kashe Fattu ido. Haɗe fuska Fattu tana mai turo baki tare da kawar da kanta gefe. Hi baby. Rashid ya faɗa yana mai ƙoƙarin kamo hannun Fattu. Da sauri Fattu yi baya tana mai turo baki tare da ɓoye hannunta a bayanta. Murmushin gefen baki tare da shafa gefen fuskar Fattu ya ce, "Yanzu ina cikin hanzari amma zai neme ki. Ki kwanta da hankalinki don kin kwanta a raina kuma yaruna ya tsinke." Ya faɗa yana mai wucewa bayan ya sumbaci hannun ɗaya da ya taɓa fuskar Fattun da shi. Duk zancen da yake da Larabci yake yin sa. Da haka ba abin da Fattu ta fahimta cikin zancen nasa. Taɓe baki ta yi tare da bin sa da harara tana faɗin, "Allah ya isa taɓa min fuska da kai." Ta faɗa a fili tana mai murguɗa baki sannan ta koma ta zauna. Tana nan zaune shiru-shiru a gurin nan tunanin take ko ina Hamma ya shiga ya bar ta a nan. Ke fa ta je tana zaune kawai ta ji an fara yankan naman jikinta. Ga shagen sanyi falon duk ya ishe ta. Wani irin ƙamshi ne ya ɗauki hancin Fattu cikin sauri ta limshe idanuwanta tare da buɗewa. Tana mai kallon ta inda ta jiyo ƙamshin. Masha Allah, wata kyakkyawar budurwa ce mai tsananin kyau da gayu. Ta ci ado da wata doguwar riga baƙa mai tsayin gaske don sai da wasu 'yan mata kusan su shida da ke binta a baya suka riƙe ƙasar rigar. Gaba ɗaya wuyanta da hannunta ta gashin kanta an yi masa ado ne da gwal. Ta yi kyau matuƙar gaske, kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cikin farin ciki. Don kuwa sai murmushi take yi. Tana tafiya ɗas ɗas cikin salo da yanga. Galanta kawai Fattu ke cike da tunanin wannan ɗin ko wace ce. Amma gaskiya 'yar gayu ce ta gaske. Ni ma nan gaba irin wannan kwalliyar zan rinƙa yi. In yi ta yanga a bina. Fattu ta faɗa cikin murmushi tana kallon budurwar. Ita kuwa budurwar tana ƙarasowa tsakiyar falon idan ta sauka akan Fattu. Dam ta ji gabanta ya faɗi. Wannan ɗin kuma wace ce daga ina haka? Me take yi a cikin babban falo? Budurwar ta faɗa cikin zuciyarta tana mai jin wani irin tsanar Fattu cikin zuciyarta. Dan sai ta ga duk yadda take takama da kyau wannan yarinyar ta fita. Sai dai kawai ta fita wannan wayewa da sanin duniya. Kallon kallo aka fara tsakanin Fattu da wannan budurwar. Ba abin da ya ƙara ɓata budurwar na rai irin yadda Fattu tsare ta da ido. Wato ko shakkar ta ma ba ta yi. Cikin takunta na isa da rangwaɗa ta ƙarasa gurin da Fattu ke zaune. Kallon wulaƙanci take yi wa Fattu tana wani irin yamutse fuska. Wace ce ke? Budurwar ta faɗa cikin harshen Larabci. Kallon ta Fattu yi ba tare da ta ce komai ba, duk bata san me take cewa ba. Ran budurwar ne ya ɓaci sosai, hannu ta sa tare da fuskar Fattu ta kama ƙwallon rigarta. Cikin isa da gadara take faɗin, "Ke, kin san ko ni wace ce ina miki magana kika share ni? Ke gidan uban waye mara kunya?" Budurwar ta sake faɗa cikin fushi. Fattu kuwa cikin jin zafin abin da budurwar ta yi mata ta ɓalla budurwar harara tare da tune hannunta daga wuyanta tana mai murguɗa baki. Gaba ɗaya hadiman da suka taki budurwar nan zaro ido suka yi cikin tsoro da tausayi don ta tafka babbar kuskure. Zaro ido budurwar ta ita ma tana mai kallon Fattu. Ke, ni ke turewa hannu? Lallai mun yi babban kuskure. Budurwar ta faɗa tana mai ɗauke Fattu da wani lafiyayyen mari. Kafin Fattu gama dawowa cikin hayyacinta ta sake jin wani azababban marin a ɗayan kumatunta. Wani ƙanƙan azabar raɗaɗi ne ya ziyarci fuskarta. Cikin hanzari ta dafe duka kumatunta tana kallon budurwar nan. Nan da nan zuciyar ‘'ya'yan Fulani ta matso. Ai bata san lokacin ta ɗaga hannu ita ma ta share wa budurwar nan marika har guda biyu ba. Cike da zallar madaran mamaki budurwar nake kallon Fattu. Tunda take a rayuwarta ba wani mahaluki da ya taɓa ɗaga hannu da sunan ya faɗa mata ko da baƙar magana ne. Amma yau ita ce tsaye a gaban wata kucakar yarinya sannan a gaban bayanta dafe da kunci wadda sunan an share mata marika har guda biyu. Lallai wannan yau ko a gidan uban waye sai ta gane kuranta. Za ta dan cewa Zulaihat na fi ƙarfin wulaƙancinta kuma an na fi ƙarfin a wulaƙanta ni a zauna lafiya. Gaba ɗaya bawoyin Gimbiya Zulaihat a tsorace suke kuma kawunansu sun kai a ƙasa yayin da zuciyarsu ke buga cikin tsoro da fargaba abin da zai biyo baya. Fattu ko tana tsirƙe da ƙugu ta ƙura wa Gimbiya Zulaihat idanu kamar yadda ita ma ɗin ke kake kallon Fattu. Lokaci ɗaya ta ji mugun Tsare Zulaihat ɗin cikin zuciyarta. Haka kawai za ta wani ɗaga hannu ta dalla min uban mari. A wallahi sai dai a cinye ni a gidan nan, amma idan wannan banza ta yi min abu sai na rama, dan ba tsoronta nake ji ba, ehe. Fati ke wannan zancen cikin zuciyarta tare da murguɗa baki bayan ta kammala zancen zucinta. A hargitse Gimbiya Zulaihat ta fara juye-juye cin ta hango wani ƙaramin flower vase na tangaran. Da hatsari ta yi gurin tare da ɗauko ta yi kan Fattu tana huci. Tsoro da ya kama Fattu yanzu idan ta jirga mata wannan ƙaton abin a kai, ai wallahi sai kanta yayi gaga-gaga. Tab ya san ba ta tsaya ba. Bayan Fattu ta fara cikin tsoro tana mai kallon Gimbiya Zulaihat. Ita kuwa Gimbiya Zulaihat ta yi Fattu na ƙoƙarin guduwa. Yasa ta daka hadimanta tsawa akan su riƙe mata Fattu. Wani irin zafi take ji a cikin zuciyarta. Wallahi za ta iya kashe Fattu yadda take jin tsanarta cikin ranta. Da haka ta yi rantsuwa yau ta illata ta. Ta yadda ko hannunta ba zai ƙara moruwa ba, bari ta sake gigigin marin wani. Cikin azuma kuwa suka cakumi Fattu suka riƙe ta. Ihu Fattu ta fara cike da tsoron abin da matan nan za ta mata. Wayyo Allah na Hamma, ka zo za su cinye ni ɗanya da raina. Wayyo Hamma, wayyo Hamma kana ina? Fattu ta faɗa cikin ihu lokacin da ta ji ta hannun waɗannan manyan 'yan matan masu shayyan ƙarfi. Zulaihat kuwa cikin rashin imani da tsana take faɗin. Wallahi yau sai kin san ko ni wace ce. Kin yi babban kuskuren taɓa Zulaihat, kuma yau za ki girbi abin da kika shuka. Zulaihat ta faɗa cikin fushi tana ɗaga wannan flower vase ɗin. Da iya ƙarfinta za ta saka wa Fattu aka. Zulaihat a ƙwalla kiran sunan Gimbiya Zulaihat ɗin cikin wani irin sauti mai ƙarfin gaske, wanda sai da dukkansu suka tsorata. A firgice Zulaihat ta saki flowers ɗin sannan ta ɗaga hannunta ya faɗi ƙasa. Ba kowa ba ne ya mata wannan bahagon kiran face Adib, wanda ya fito ne don shigo da Fattu wurin mai martaba. Lokacin da ya ga ba su labarin irin taimakon da baffanta suka yi masa da kuma dalilin tawowa da ita nan ɗin. Shi ne mai martaba ya ce ya shigo da ita ciki. Dama kuma yana zaune ne amma zuciyarsa tana can gurin Fattu. Dai ya santa da shegen tsoro abu kaɗan ne zai firgita ta. Da haka cikin tsoro yake tafiya lokaci ɗaya da ya fito daga cikin fat ɗin sarki. Yana da wasu babban falo kuwa ya fara jin ihun Fattu tana kiran sunansa. Da haka da gudunsa ya ƙaraso cikin falon. Yana zuwa idanuwansa suka yi masa mummunan gani. Zulaihat na ƙoƙarin illata masa hulwa. Cike da tsoron bayin da suka saki Fattu tare da zubewa ƙasa suna gaida Adib. Wani shegen kalau da Adib ya watsa musu ne ya sa su ficewa daga cikin falon da gudu cike da tsantsan tsoro. Fattu kuwa da gudu ta nufi Adib tana kuka. Cikin sauri shi ma yake saukowa ya matatakalar benen. Uku uku huɗu huɗu yake tsallake step ɗin. A tsakiyar falon suka haɗu da Fattu. Tana zuwa ta faɗa ƙirjinsa tare da ta ƙanƙame shi tana kuka. Hamma, mu tafi daga gidan nan, tsoro nake ji. Wannan matan muguwa ce, daga zuwa na ta mare ni har sau biyu. Kuma ta sa waɗannan doyoyin suka riƙe ni za ta ɓare min kai. Fattu ke faɗin haka cikin kuka tana kwance akan ƙirjin Adib. Wani irin tausayin Fattu ne yake mamaye ilahirin jikin Adib tare da tsantsan jin haushin Zulaihat cikin ransa. A hankali ke shafa bayan Fattu yana da bakinsa alamun rashi. Idanunsa sun kaɗa sun yi mugun ja. Ya kafe su akan fuskar Zulaihat wacce ta yi mutuwar tsaye. Tana kallon wannan yarinya kwance akan ƙirjin Adib, wanda ita ba taɓa samun irin wannan damar ba. Banda buga ba abin da zuciyarta ke yi. Lallai akwai gagarumin matsala. Wace ce wannan yarinyar, me alaƙarta da Adib? Cikin ɗaukewar tunani da tsananin kishi da ya rufe Zulaihat idanu. Kun san mata Laraba da baƙin kishi. Zulaihat ta nufi kansa Adib gadan-gadan. Tana zuwa ta sanya hannu tare da ƙoƙarin fisge Fattu daga cikin Adib. Wasu zafafan maruka ne guda biyu suka samu gurbin zama akan fuskar Zulaihat, wanda sun fito ne daga hannun Adib. Kusan minti 2 Zulaihat ta ɗauka kafin ji da ganin ta su dawo daidai. Ihu ta kurma cikin azaba tana mai dafe kumatunta. Habibi, ni kamara akan wannan jakar? Wace ce ita? Me ya alaƙa ka da ita? Da za ku kwanta akan ƙirjinta. Kai kuma kana rashinta. Zulaihat ta faɗa cikin kuka da rikicewa. Wani matsiyacin kallo Adib ya yi mata yana mai gyara Fattu kwanciya akan ƙirjinsa kafin ya ce, ita ɗin mutum ce mai matuƙar muhimmanci a rayuwata, mafi kusanci da zuciyata, wacce zan iya aikata komai a kanta. Ki kiyaye nan gaba hukunci da zan miki ba zai yi wa kowa daɗi ba. Adib ya faɗa cikin wata iriyar miya mai kama da ta basasa, yana mai nuna Zulaihat da hannunsa. Cikin ƙara kukanta ƙarfi Zulaihat ta ce, kana nufin har ni ta fi ni muhimmanci a gare ka? Ta faɗa cikin ruɗu. Wani banzan kallo Adib ya ruga Zulaihat kafin ya ce, ke wace ce, waye mai matsayi kike da shi a gare ni? Kar ki ƙara haɗa kanki da hulwa, banza shashasha mara zuciya da kamun kai. Adib ya faɗa yana mai juya da Fattu suka fara tafiya zuwa sama. Cikin kuka kamar za ta shiɗe Zulaihat ta ce, wace ce ita? Sai da suka yi taku kusan uku kafin Adib ya juyo cikin mutukewar fuska ya ce, matata ce ita.
Ya faɗa yana mai tsare Zulaihat da idanu. Wani wawan ihu Zulaihat ta ƙulla tare da ficewa da gudu ta nufi waje. Har Adib ya bi ta da shi kafin ya juya suka ci gaba da tafiya. Duk abin da suka faɗa Fattu bata sani ba, don da yaren Larabci suka yi maganar su. Sai da suka je bakin ƙofar fat ɗin sarki, sannan Adib ya tsaya tare da goge Fattu hawayen ta ya ce, "Kin ga duk kin ɓata kwalle ki da hawaye. Ki yi shiru, za mu je gurin abina ne yanzu, kin ji? Kar ki damu, ba zai ƙara yi miki komai ba." Ya faɗa yana riƙe kumatunta. Kallon su Fattu ke yi tare da shagwaɓe fuska ta ce, "Hamma, ni tsoro nake ji." "Ba abin da zai same ki, ba gani ba." Ya faɗa yana kama hannunta suka shige cikin ɗakin Abi. Da masu saro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba kafin nake cewa assalamu alaikum.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane.